Aka ce yau wane yana trending, why America kwanaki ya yi trending lokacin da aka dake shi? Akwai wani a baya irin su B Yaro sun yi trending lokacin rigiman Sadiya Haruna da G-Fresh sun yi trending a arewacin Najeriya. Lokacin Jaruma Empire ta yi trending a arewacin Najeriya. Ma'ana trending shine yayi, ana yayin wani abu wanda za a bari. Amma aka ce wane blow yayi, wane ya samu wani kuɗi ne.
To, assalamu alaikum warahmatullah masu bibiyan mu da kallon mu, barkanmu da warhaka, da fatan mun kasance cikin ƙoshin lafiya. Muna yi muku fatan alkhairi. Za mu kawo muku tsokaci dangane da wannan yaro da yake trending a wannan kwanaki, wanda yake ɗora wa jikin shi gawayi, ma'ana ake bulbula wa jikin shi gawayi, ƙura yana tashi. Wanda in an tambaye shi me dalilin shi na yin hakan, sai ce trending yake so ya yi. Wanda da ƙarshe dai ana ganin cewa to shi dai burinsa Allah ya cika masa. To amma akwai tsokaci na mutane da dama dangane da ita wannan trending ɗin. Da farko za mu fara kawo muku na Aminu J Town irin tsokacin shi a kai, sannan za mu kawo muku na wasu ma su ma tsokacin su akan trending ɗin. Daga cikin abin da muka fara sa muku na shi Aminu J Town, kun ji inda yake bayanin wane ma ya yi trending, wance ma ta yi trending, to amma ba trending ɗin ba ne kaza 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 kaza, a'a mutum ya zama kaza. To dukan kun biyo mu a cikin bidiyon za ku ji menene yake nufi, sannan menene bambancin trending da yake ƙoƙarin faɗa da kuma abin da yake son faɗa ba trending ɗin ba. Menene amfanin duka guda biyun? To duka masu son su yi trending idan sun biyo mu cikin wannan bidiyo za su ji amfanin trending ɗin da amfanin wancan abin da yake son ya faɗa ɗin. Idan wannan shine shigowanka na farko ba kuma baka yi mana subscribe ba, to please ka danna mana subscribe. Idan kuma ka mana subscribe, to please ku danna mana liking, ku mana share ɗin wannan bidiyo domin saƙon ya kai inda ake so ya je. Mu je zuwa.
Mutane, to alhamdulillah, zan yi magana akan wannan yaron Kabir Tupac wanda ya roki Allah trending kuma Allah ya amsa masa. Na ga mutane 'yan arewacin Najeriya da ma kudanci sun yi bayanai, wasu sun ba da shawarwari, wasu sun yi nasihu akan wannan yaro da kuma irin ɗaukaka, ma'ana trending da Allah ya sa ya yi. Na ga maganganun mutane da yawa, alhamdulillah duk wanda na ga ya magana akan wannan yaron nakan tsaya in kalli bidiyon har ƙarshe. 90% na abin da mutane suke faɗa wajen shawarwari da nasiha duka gaskiya ne, kuma muna tare da wannan maganganun. Amma cikin wanda suka ba da shawarwari akwai wani bawan Allah Abba S Boy, ina tare da maganar shi 100%, ma'ana 100%, saboda maganganun da Abba S Boy yayi ita ce sahihiyar magana kuma ita ce gaskiyar magana. Ni ma zan ɗora akan maganar Abba S Boy ne. Jama'a, ina so ku gane cewa akwai bambanci tsakanin trending da blowing. Abin da ake nufi da trending shine ɗaukaka da ake samunta na wani ɗan lokaci, ma'ana yayi. Trending shine yayi da Hausa. In aka ce ana yayin abu, to kaza abin nan shi yake trending. Wanda yaron ba blowing yayi ba, trending yake yi, ana yayin sa ne. Kuma wannan yayin za a yi shi ne na ɗan wani lokaci, kamar yadda ya roki Allah trending kuma Allah ya amsa mai. Abin da ake nufi da blow, in ka ji an ce wane yayi blow, to wane fa ya samu wata ɗaukaka ce da kuɗi, ya samu irin yanzu zan baku misali da Fela. Fela blowing yayi, ba wai trending yake ba. Blow, manyan ƙasashen waje, manyan Najeriya, gwamnoni, sarakuna suna ta inviting, ana bashi kuɗi, yayi blow, yana hawa motoci, yana mu'amala da manyan celebrities. Wannan shine blow wanda duk wani ɗan social media mai hankali ita yake roƙa Allah ya sa yayi. Shi kuma wannan yaron namu na arewa trending yake yi. Roƙon da muke wa Allah shine sa trending ɗin yaron nan ya juya ya zama blowing. Ma'ana daga wannan trending ɗin da ya kar ya zama trending ne na ƙanƙanin lokaci, ya juya ya zama blowing, ta yadda ko da an gama trending, ma'ana yayin shi, zai ci gaba da samun amfanin abin da yake yi. In aka ce yau wane yana trending, why America kwanaki ya yi trending lokacin da aka dake shi? Akwai wani a baya irin su B Yaro sun yi trending lokacin rigiman Sadiya Haruna da G-Fresh sun yi trending a arewacin Najeriya. Lokacin Jaruma Empire ta yi trending a arewacin Najeriya. Ma'ana trending shine yayi, ana yayin wani abu wanda za a bari. Amma aka ce wane blow yayi, wane ya samu wani kuɗi ne, ya samu wata ɗaukaka doguwa. Allah ya sa trending ɗin da wannan yaron yake juya ya zama blowing. Jama'a, muna da shawari akan wannan yaron. Shawarin da muke da shi shine mun ga wani bawan Allah mai suna Gwanki. Da daman ma arewa mun san wane ne Gwanki. Gwanki mutum ne da yake ƙoƙarin tallafawa matasa saboda su je inda suke so su je. Gwanki mutum ne da yake supporting ɗin matasa, idan ya ga ka yunƙuro za su taya ka tashi saboda ka zama abin da kake so ka zama.
Allah Ubangiji ya tsara mutuncin shi, ya kare shi, ya ƙara ɗaukaka wannan abin da yake. Muna tare da Gwanki 100%, ba kuma muna against ɗin kujeran umara da ya ba mu wannan yaron ba. Amma wannan yaron ba umara yake buƙata ba, karatu yake buƙata. Saboda trending yayi na ɗan ƙanƙanin lokaci. Idan ya je umaran ya dawo ma aka ɗan tallafa mai, sai kaga zuwa gaba an koma gidan jiya. Amma idan Gwanki wannan kuɗin da zaka bayar yaron ne ya tafi umara ka biya mai, inda juya shi kuka yi kuka saka wannan yaron a makaranta, ni ina ga zai fi amfana shi duniya da lahira. Saboda idan yaron nan yau ya samu ilimi ingantacce na addini da na boko, zuwa gaba zai iya cimma matakin da yake so ya cimma. Amma zan baku misali, akwai mutane da yawa suka yi trending a social media, aka yi amfani da trending ɗinsu aka biya musu umara, wanda idan ka je ka duba bidiyoyinsu da suke a wajen umaran, zaka gane ba masu da ilimin aikin umaran. Shi kuma addini ana yin shi da ilimi ne. Idan ka je umara ba ka da ilimin aikin umara, billahil azim la ilaha illa huwa, umararka ta koma yawon buɗe ido. 70% na mutanen da kuke ganin mu 'yan arewa da celebrities ɗinmu da waye muna zuwa umara, wallahi ko in ce suna zuwa tunda ban je ba, wallahi yawon buɗe ido suke zuwa. Idan baka da ilimin addini, ba ta yadda za a yi ka bauta wa Allah yadda ya ce ka mai. Mu gaya wa kanmu gaskiya, wannan yaron karatu yake buƙata. Wannan kuɗin da za a kai shi umara, a juya kuɗin nan, a saka yaron nan a makaranta, a biya mai kuɗin da zai karatu har ya gama. Saboda zuwa gaba ba lalle ya zama yana trending ba, ba zai ci gaba da burge mutane yana watsawa kanshi kwata da gawayi ba. Zuwa gaba mu 'yan arewan da in yi bidiyon mu za mu zage shi, mun san halin kanmu. Tun yana burge mu za mu fara zagin shi. An yi wani yaro a baya gwarzon shekara, lokacin da ake zanga-zanga ya je tsaya a gaban motar 'yan sanda a Maiduguri. Ya yi trending na ƙanƙanin lokaci, amma zuwa gaba da ka shiga page ɗin shi zagin shi ake yi. So muna kira dan Allah duk waɗanda za su tallafa mu wannan yaron, ku sa shi ya koma karatu, ya yi makaranta. Wannan ita ce kiran da muke da kuma shawarin da muke bayarwa, kuma ba hasada muke mai ba. Muna mai fatan alkhairi da addu'an wannan trending ɗin da ya Allah ya sa ya koma blow. Ya zama wannan yaron ba trending yake ba, ɗaukaka ya samu wacce zai samu kuɗi kuma mai dogon zango. Mu wannan shine iya shawarin mu akan wannan. Ba kuma hasada muke mai ba. Duk wanda zai yi trending, Allah ya sa trending din ya juya ya zama blowing. Daga trending ka koma ka samu ɗaukakar da zaka samu daman da zaka rufa wa kanka asiri, ka rufa wa iyayenka da ƴan uwanka da duk na kusa da kai. Wannan ita ce shawarin mu akan wannan yaron. Mu dinga gane bambancin trending da blow. Ku dinga addu'a Allah ya baku blow ba trending ba. Amma in ka samu trending, ka yi addu'an Allah sa ta juya ta zama blowing. Wannan ita ce shawari na.
Kafin mu wuce mataki na gaba, dangane da shawarar Aminu J Town da ya bayar, idan kuka lura, bayan ya yi bayani akan mai trending, ya zo ya bayani akan blowing, inda ya bambance tsakaninsu, ya ce kuma mafi amfani shi ne wannan blowing ɗin. So daga ƙarshe kuma ba da shawarar shi wannan yaro a yanzu trending da yake yi, dama trending abu ne na ɗan ƙanƙanin lokaci, haka ne. Musamman ma yanayin trending da shi wannan yaro yake, abu ne wanda gaskiya ba wani kai ko ina zai yi ba, zai watse. Har gwara idan Allah ya sa ya samu wasu 'yan hikimomi na iya yin content wanda ko da ba na zuba kwatan ba, wasu dai abu wanda zai iya jan hankalin mutane da shi, kamar yadda wasu ke ba da shawara yin content wanda ba sai ya riƙa yin murya ba, kawai dai duk kowa zai iya kalla in dai yana da ido. Kurma, mai jin Hausa, mara jin Hausa, kowane irin mutum da ya kawai in dai yana iya gani da hankalin shi, to zai iya fahimtar me yake yi. Sannan shawaran da ya bayar na gaba dangane da ɗaure masa gindi ya karatu, gaskiya a matsayinsa na ɗan talaka wanda ba komai ba, to mafi abin da zai amfani rayuwar shi babu kaman karatu ɗin. Amma fa yaron in yana da ra'ayin karatun, in yana da ra'ayin karatun kuma yana da mai da hankali akan karatun, to karatun zai ainihin taimakon shi sosai, ta yadda in ya kwantar da hankali karatun ba zai hana shi yin social media ba. Kuma za a wayi gari yana social media yana karatu ɗin, wataran za a samu ya yi achieving duk inda yake so. Sannan shi karatun zai fi taimaka masa wajen controlling ɗin shi ta yadda zai yi watan content masu kyau wanda za su ja hankali kuma masu ma'ana, ta yadda kuma da ƙarshe zai ma riƙa yin abubuwan da zai amfane shi kuma ya amfani al'umma. Amma magana ta gaskiya, idan aka bar shi a haka ɗin, aka kai shi umara, shi kenan ya dawo, yayin shi ya ƙare kuma an watsar da shi, to wannan ba ci gaba ba ne. Amma suka ɗora shi kan karatu, in ma suna son su yi amfani da shi ne su, kamar misali wayannan tuna ce kamfani ne, to akwai hanyoyi da za su fi ci gaba da tallata musu kamfanin su kuma a kalle shi, kuma hakan ya musu amfani, shi ma ya samu amfanuwa a kan shi gabaki ɗaya. To Allah ya sa mu dace. Sannan Mu je mataki na gaba, su ma mu ji irin nasu ra'ayin. Shin ya yi daidai da na Aminu J Town ko an samu saɓani? Yanzu shi ma mu je zuwa mu ji wani ra'ayin kuma. Kada a manta mana sharing ɗin wannan bidiyo domin saƙon ya kai inda ake so. Mun gode, mu je zuwa.
Tana da followers sun kai wajen miliyan, likes wajen miliyan 30, shi ma ɗaukaka ne. Ko Daura bai samu likes miliyan 30 ba. Kuma ya yi shekara da shekaru yana wa'azi, yana jawo hankalin mutane akan duniya da lahira, amma mutane ba su ba shi like ɗin da suka ba wannan ba. To amma bambancin shine shi wannan da yake yi entertainment ne, na nishaɗi ne, amusement ne. In fact, mutanen ma suna yi masa like na suna ganin kamar mahaukaci ne. To shi kuma Daurawa yana gaya maka duniya da lahira, yana cewa ka ba Allah, ka ba annabi. To mutane suna gudun wannan, saboda haka ba za su kalli wannan ba, suna tsoron a musu wannan wa'azi. Amma shi kuma wannan da yake abu ne na nishaɗi, na dariya, na zolaya, to kaga mutane da yawa sai su tara akai suna gani. Muna ɗan yin irin wannan nazarin saboda duniya ta sani, saboda idan mu ba mu yi ba, to fa wani zai zo daga Ingila, wani zai zo daga America, wani zai zo daga Jamus, wani zai zo daga Switzerland, shi zai zo kai ba ma sai ya zo Kano ba yanzu. Da inda ake son ake nazari akan marubuta da yan fim sai an zo Kano an haɗu da su. Yanzu duk ba sai kai haka ba. Komai yanzu yana intanet. Saboda mutum daga ofis ɗinsa a London zai zauna ya yi nazari a kaf, ya je ya sa a buga makala. Ya zamanto in duniya tana neman wani manazarci masani akan yan TikTok, shi za a tambaya, ba mu ba. Rubutu na akan mutane ne wanda suke fitowa a TikTok suna neman ɗaukaka, suna neman shahara, su yi wayansu abubuwa da zai kau da hankali. Shi da kansa da bakinsa ya faɗa, ya ce ba hauka yake ba, so yake neman ɗaukaka. To me isa mutane suke yin irin wannan abubuwan? Saboda su janyo likes ko su janyo followers ko don su samu wani abu ne na ɗaukaka na duniya da kuma irin wannan. Mu a matsayinmu na manazarta, duk haukan da ka yi ya yi daidai, za mu zauna mu nazarce shi don mu fahimci yaya rayuwar yau da kullum take, me yake sa mutane suke irin wayannan abubuwan. Saboda haka ba wai shi yana da wani muhimmanci ne a wajen manazarta ba, a'a, lokacinsa ne ya yi. A lokacin da yake wannan abun ne lokacin binciken ya tashi ya taso, aka haɗa da shi da su Murja Kunya da su G Fresh da kuma da duk sauran wanda suke fito a TikTok suke yin abubuwa, ake nazartar su akan wani irin ma'auni na hankali, na ma'auni na yaduwar abubuwa da kuma abin da zamani ya kawo mana. Ai ba abu ne na ban mamaki ba, abu ne na zamaninsa ne ya zo, shi yasa suke faruwa. A duk lokacin da aka fito da wani abu sabo, to sai ga cewa zamaninsa ne ya zo ake yin wannan. Lokacin da ake kiɗa da kalangu, zamanin kiɗan da kalangu ne. Lokacin da aka zo ana yi da piano, zamanin piano ne. Saboda haka duk wani abun da ya zo sabo, kamar ita kanta intanet ɗin da ta zo sabuwa, ai an zauna an nazari a kanta. Lokacin da fina-finan Hausa suka zo, an yi nazari a kansu. Lokacin da littattafan Hausa na soyayya suka zo, su ma an yi nazari a kansu. Lokacin da makaɗan nanaye suka zo, an yi nazari a kansu. Saboda haka duk wani abun da ya zo, to manazarta suna ƙoƙari su fahimce shi, su adana shi, kuma su sanar da duniya ga fa abin da ke faruwa. Ta haka ake nuna yadda rayuwar ɗan adam take cikin ta'ammali yau da kullum, yau da kullum. Saboda haka ba wai takamaimai suna da wani daraja ne na a zauna a nazari a kansu ba, a'a, abu ne lokacin su ne don a fahimci me yake faruwa. Nan da shekara 5 manta da su za a yi, ba wanda zai yi, saboda wani abun zai fito kuma daban. To mu aikin mu shine mu adana abun da yake faruwa a wannan lokacin. Idan muka adana shi, duniya ta san da shi, sai kuma mu ci gaban. Wani abu ya taso, sai mu nazarce shi. Haka rayuwar manazarta suke.
Akwai wani ɓoyayyen saƙo da Kabir Tupac ya fito da shi wanda yake nuna shiga kwata da ya siffanta da wasu abubuwa na mutanen Arewa?
A babu wani boyayyen sabo, kawai sai dai kawai maybe yarinta ce haka take jansa kuma yayi wannan abun. Naga wayansu suna sukansa akan abun da yayi, wayansu kuma suna yabansa. Naga malamai sun fito suna sharhi a kansa, wayansu kuma suna cewa malaman su ne masa hassada. Kuma inda kuka yake nema ya riga ya samu. Tunda yake yanzu an ce an bashi kujerar umra, an bashi kuma aiki a wani kamfani, to kaga duk wannan abubuwan da yake shaharar da ɗaukakar da yake nema ya samu. Kawai matsalar ita ce yanzu kuma an samu wayansu da yawa su ma suna kwaikwayon irin abubuwan da yake yi. Hatsarin shine zai shafi lafiyarka. Ka ɗauki gawayi, dusar gawayi ka dinga fuffuɗa a kanka, ko ka yabi ruwan kwata kana zuba a kanka, saboda akwai bacteria, wayansu ƙwayoyin cuta wanda za su shiga jikinka zai su maka illa. Saboda haka wannan shine kaɗai abun nan. Amma ɗaukakar da yake nema ya ɗaukaka. Na farko ga manazarta sun san shi, wannan ma ɗaukaka ce. Na biyu yana da followers sun kai wajen miliyan, likes wajen miliyan 30, shi ma ɗaukaka ne. Ko Daura bai samu likes miliyan 30 ba.
Kuma ya yi shekara da shekaru yana wa'azi, yana jawo hankalin mutane akan duniya da lahira, amma mutane ba su ba shi like ɗin da suka ba wannan ba. To amma bambancin shine shi wannan da yake yi entertainment ne, na nishaɗi ne, amusement ne. In fact, mutanen ma suna yi masa like na suna ganin kamar mahaukaci ne. To shi kuma Daurawa yana gaya maka duniya da lahira, yana cewa ka ba Allah, ka ba annabi. To mutane suna gudun wannan, saboda haka ba za su kalli wannan ba, suna tsoron a musu wannan wa'azi. Amma shi kuma wannan da yake abu ne na nishadi, na dariya, na zolaya, to kaga mutane da yawa sai su tara akai suna gani.
Prof, me yasa a daidai wannan lokaci matasa suka fi mayar da hankali wajen nishaɗantar da al'umma kuma suka fi samun mabiya akan malaman addini da suke koyarwa ta addini?
Saboda idan suka yi TikTok ko suka yi Facebook ko suka yi Instagram har suka samu wasu likes ko suka samu wani jumla ne, akwai kuɗi da ake ba su. Da yawa daga cikinsu ba su da sana'a, ba su da wani abun da suke yi. Ko gashi suna da ilimin, suna da karatun, suna da basihar. Yanzu misali wanda suke fitowa a TikTok suke yin abubuwa na nishaɗin, gwamnati za ta iya tattaro su, ka gane, a canza alƙiblar basirar tasu saboda ta amfani jama'a. To amma an banza da su, ana ganin kamar ma 'yan iska ne, ana ganin kamar shashashu ne, amma su suka san daɗin da suke ji saboda suna samun kuɗi daga wannan abubuwan. Ba a ba su aiki ba, an ma ɗauke su kamar 'yan iska, amma su in wannan hayaniyar da suke yi a TikTok tana ba su abincin yau da kullum. To shi yasa mutane suke son su, kuma shi yasa suka ci gaba da yi. Amma da idan gwamnati ko ta wani jiha za ta zauna ta ce, kai, mun gane kai ɗan TikToker ne, zo kai mana a tallan wani manufofin gwamnati, zo kai mana tallan ilimi, zo kai mana tallan kaza, saboda ana sauraron sa, to kaga mutane za su saurare shi. To amma duk ba haka ba, an tattara su an ce yan iska ne, an tattara su an watsar da su, an yi kaza. To shi yasa kowane rana matashi zai fito da wani abu don ya jawo wa kansa wannan ɗaukakar da kuma kuɗin da suke samu na yawan mabiya an kai TikTok ko kuma in kai wancan abubuwan. Shi yasa za ka ga wasu comment za ka ji mutum ya ce da kai, to Allah idan dai kana son wannan bidiyon kai min like, kai min like. To like ɗin da za a yi maka aikin banza ake idan baka da bidiyo da zai janyo mutane su kalla. Kaga mu da muke ba bidiyo ne da mu ba, kawai surutu ne, muna da likes ɗin da yawa amma taro ba ma samu. To amma wanda yake da abun da zai janyo mutane su gani, to a nan ne ake ba da kuɗin na Instagram, na Facebook, na TikTok. To lillahi wa rasuli, ba su da sana'a, sun gama karatun sun fito ba su san kowa ba, so sai suka fitar da wannan hanyar na nishaɗantar da kansu, kuma su samu followers da suke nema, su samu yan kwamman da suke nema, kuma sai kai musu kyashi, sai ka ce yayi ba daidai ba ne. Saboda haka rayuwa haka take.
Me ya kamata jami'o'in Arewa su yi a daidai wannan lokaci don yin nazarin abubuwa irin na zamani?
A'a, wai wannan ba za ka ce da mutum ga abin da zai nazari a kai ba. Abin da yake da sha'awa shi zai nazari a kai. Akwai kuma har yanzu abokanmu wanda suke ganin cewa nazari akan irin wannan abubuwan kamar ɓata lokaci ne. Lokacin da muka fara nazari akan marubuta na Hausa, gani ake kamar shashanci ne. Lokacin da muka fara nazari akan 'yan wasan kwaikwayo na Hausa, gani ake mu ne ma muke da ingiza su suke yin abubuwan da suke yi. Ba dan komai ba, dan mun ce ai mu ba mu ga wani laifi da suke da shi ba. Sai a ce ai suna gurɓata tarbiyya, suna gurɓata kaza. Muka ce a nuna mana wata tarbiyya da ta lalace sakamakon fim da aka nuna. Aka ce ai mu dama muna goyon bayansa. Kai har aka ce mu mun ɗauko kwangilar Yahudawa ne. Sai sa haka manazarci shi zai zaɓi abin da yake da sha'awa akai yayi. A yanzu dai ni da kuma ɗaiɗaikun matasa haka, matasa 'yan lakcarori wanda nake kiransu zafafa guda 10, muna ɗan yin irin wannan nazarin saboda duniya ta sani. Saboda idan mu ba mu yi ba, to fa wani zai zo daga Ingila, wani zai zo daga America, wani zai zo daga Jamus, wani zai zo daga Switzerland, shi zai zo kai ba ma sai ya zo Kano ba yanzu. Da inda ake son ake nazari akan marubuta da yan fim sai an zo Kano an haɗu da su. Yanzu duk ba sai kai haka ba. Komai yanzu yana intanet. Saboda mutum daga ofis ɗinsa a London zai zauna ya yi nazari a kaf, ya je ya sa a buga makala. Ya zamanto in duniya tana neman wani manazarci masani akan yan TikTok, shi za a tambaya ba mu ba. To saboda haka dole ne mu rungumi wannan binciken.
Shin kana ganin wannan trending da matasa suke yi yana da alaƙa da matsalolin da suke damun matasa?
A shi abin da na gaya maka kenan, ba su da aiki, ba su da sana'a. Gwamnati bata janyo su a jiki ba, tana musu kallon yan iska. To shi sa suke yin wannan ake yi. Yanzu za a ce yaron da ya fito kwata kwata fa bai yi wata sati 2 fa da fitowa ba, amma yana da sati miliyan followers. Amin Daura ya yi fiye da shekara 10 yana wa'azi a social media, amma har yanzu bai kai miliyan 10 ba a cikin abin nan likes ɗin shi. To wannan kaga babban matsala ce.
To Prof, a ƙarshe menene saƙonka ga matasan TikTokers na Arewa da ke shiga hatsari don trending a wannan lokacin?
A'a, ni ne musu fatan alheri. TikTokers na arewa mutane na ne. Ina musu fatan alheri. Saboda kaga mun yi wannan nazari da yan fim, mutane na ne. Mun yi nazari da marubuta, mutane na ne. Mun yi nazari da mawaka, mutane na ne. Saboda haka yan TikTok su ma mutane na ne. Ina musu fatan alheri. Amma da duk abin da za a yi don Allah, a dinga la'akari da addinin musulunci, a dinga la'akari da ɗabi'unmu na Hausawa, a dinga la'akari da ɗabi'unmu na Fulani, a dinga la'akari da rayuwarmu, kuma a dinga la'akari da cewa abin da duka riga ka yi shi fa nan da shekara 20 wani zai iya fito da shi. Saboda duk abin da za ka yi, ka tabbata ka riga ka yi abin da kai kanka za ka kare mutuncinka ko shekara nawa ne bayan rasuwa ka.
DCL.
To masha Allah, ina ga a nan za mu tsaya da kan shawarwarin mutum biyu. Na farko Aminu J Town kamar yadda kuka ji. Na biyu kuma wannan Profesa wanda yake yana daga cikin manazarta abubuwa da suke da alaƙa da rayuwa na yau da gobe. To Allah ya saka wa kowansu da alkhairi, kuma kowansu ya yi ƙoƙari wajen ba da shawarar da in an bi ta za a amfana. Na farko yaron zai amfana, sannan al'umma ma za su amfana. To Allah dai ya sa mu dace, ba tare da tsawaitawa ba saboda kada.